Ƙasar Sin, wato China, ta gargaɗi ƙasar Amurka a ƙoƙarin mamaye Najeriya ko kai ma Najeriya hari. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Sin, wato China, wato Nel Bank, ta ce Najeriya wata gawurtacciyar ƙasa ne wanda take harkokin ciniki da harkokin zuba jari da kuma harkoki wanda ya shafi ci gaba na ƙasashen duniya tsakaninsu da wannan ƙasa. Nel Bank ta ce Najeriya ƙasa ne mai yawan al'umma kimanin miliyan 230, wanda babu wani cikakken mutum wanda ya san abin da yake yi da zai ƙoƙarin haddasa tashin hankali ko fitina a wannan ƙasa. Saboda yanda Najeriya take, ba yanda za a yi a ce ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita za su iya karɓan mutanen da idan ƙasar Najeriya ta samu matsala, wato a matsayin 'yan gudun hijira kenan. Nilben ta ce Najeriya, tsakanin Najeriya da ƙasar China an samu cinikayya na dala biliyan 25 a wannan shekara kawai ta 2025, wanda ya nuna ƙasar China ita ce ƙasa wanda Najeriya ta fi harkokin cinikayya da ita fiye da kowace ƙasa a duniya. Sannan Nelbank ta ce a yanayin yanda harkoki yanzu na zuba jari yake, China ta zuba jari a Najeriya a wannan shekarar na sama da dala biliyan 3 ta harkokin gina layin dogo, wato railway, da ɓangaren samar da wutar lantarki ɓangaren sola da wasu harkoki na ci gaban ƙasa. Sun ce Najeriya tana da matuƙar muhimmanci a duniya, a ƙasan a nahiyar Afirka, a ƙasashen yammacin Afirka. Saboda China ta ce Najeriya ita take jagorancin ƙasashen yammacin Afirka da ƙasashen Afirka, kuma a matsayin ƙasa wanda ta fi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka gaba ɗaya. Ya ce duk yanayin yadda ake ciki, ƙasar Amurka ta daina kutse ko shiga hurumin Najeriya, ta bar Najeriya ta iya magance matsalolinta da kanta. Ƙasar China bata tsaya a nan ba, ta ƙaryata maganan da ƙasar Amurka take yi na cewa ana kisan kiyashi ma Kiristoci a Najeriya. China ta ce ba gaskiya ba ne, su duk a yanayin da harkokinsu yake ba su kutse da shiga harkokin wata ƙasa a duniya. Amurka ta tsaya a matsayinta, ita ba ƙasa ba ce 'yan sandan duniya ko wanda za ta riƙa nuna ma mutane yadda rayuwarsu zai kasance ko yadda ƙasashensu zai kasance. Saboda akwai bambanci ta ɓangaren harshe, ta ɓangaren addini, ta ɓangaren zamantakewa da duk wani harkokin rayuwar duniya. To idan muka yi duba da maganan ƙasar China, wannan magana gaskiya ne. Wato China yana daga cikin policies ɗinsu na foreign policies ɗinsu da suke burge ni. Duk yanda ka kai a ƙasar China, ba za su yi ma kutse cikin harkokin ƙasashen harkokin ƙasar ka ba, wanda a tsarinsu yanda kake za su yi hulɗa da kai, kuma za su abin da kawai suka sani fa su nemi kuɗi, su kasuwanci, su ƙere-ƙere. To kuma a yanzu maganan da ake ciki, harkokin da Najeriya take yi, Najeriya ta fi mai da hankali akan harkoki na kasuwanci tsakaninta da ƙasashen duniya. Wani abu da zan fitar muku a nan shine ƙasar China tana nuna ma duniya da ƙasashen duniya cewa wannan ƙoƙarin yunƙuri da Amurka take wai na kai ma Najeriya hari saboda ana kisan gilla ga 'yan uwanmu mazauna Kiristoci ba gaskiya ba ne. Batu ne na tattalin arziki, batu ne na tattalin arziki, batu ne na tattalin arziki, ba batu ba ne na addini, kuma ba wai dan ana kashe Kiristoci ba ne, an fake da guzuma ne za a harbi karsana, wanda ba gaskiya ba ne. A tsari yanda kike, in ku kalli ƙasashen duniya a yanzu haka rigima ake a ƙasar Congo, wanda Kiristoci suke kashe Kiristoci 'yan uwansu a ƙasar Congo. Me yasa ƙasar Amurka bata kutsa ta hana wannan rigiman ba? Ana rigima a ƙasar kudancin Sudan, Kiristoci ne gaba ɗayansu, ko kuma in ce mafi yawa kashi 90. Me yasa Amurka bata shiga ta tsawatar ba su daina wannan abin da suke yi? Idan kuka kalla abin da yake faruwa a yankin Gaza, ai Amurka ita take ba da kuɗi da makamai Da duk wani taimako ana kashe mutanen Gaza, mata, yara ƙanana, tsofaffi, dattawa, sama da mutum 70,000 suka rasa rayukansu Isra'ila ta kashe. Me yasa Amurka ba ta yi magana ba? Wa'innan ba mutane ba ne? Menene dalili? Ku ci gaba da following da liking da sharing.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema da Allah a yi min partagen bidiyon nan, a yi min liking bidiyon nan. Ni na analysis ne, ban ce na wani ba, na analysis ne. Yan uwa, ina ganin wasu yan uwa suna murna waɗanda ga ganin cewa wai ba su da daɗi da Najeriya, wai Amurka ta ce za ta kawo ma Najeriya hari. To ni abin da nake so mu fahimta, Najeriya da Niger uwa ɗai uba ɗaya muke, na ɗai kenan. Magana ta biyu, wannan kuma ba faɗan Najeriya ba ce. Ba faɗan Najeriya ba ce. Najeriya wadda Tinubu ya ɗauka Najeriya can ne kudu, nan arewa, yadda ka san kana Niger haka nan kana arewa. Abu da nake so in gaya muku, wannan kada ku ɗauki faɗa wai Najeriya ce za a kai ma wannan faɗa, ba faɗan Najeriya ba ce. Duk arzikin da ka sani na ƙasa wanda Amurka ka so ko Faransa ka so, duk ƙasashen Europe abin da suke so a Najeriya ga hannunsu yake. Waɗanda suka hana masu abin da suke so su ne ƙasar Niger da Burkina Faso da Mali. Su ne suka hana ma waɗannan Turawa abin da suke so. Kamar ka ɗauki example, yanzu in ka dibo nan ka taho Mali, a ƙasar Murtani nan tun daga Ikaran aka ɗauko kayan hwaɗa, sai in ce Europe gaba da kayan hwaɗa su biyo ta Ikaran, a ɗauko da sunan Ikaran aka shigowa da su ta Murtani a zo a yaƙi Mali. To wannan irin da ce ake son a haƙa wajen. Amurka tana neman hanyar da za ta shigowa da makamanta waɗanda za a yaƙen ƙasashen nan namu nan haka, Burkina Faso, Niger, Mali. Kada ku dibi cewa wai a da Najeriya ake waɗa, wallahi ba waɗan Najeriya ba ce. Mu sa hankali, mu yi aiki da hankalinmu. Babu abin da yau Amurka ga ga Najeriya wanda ba ta samu. Babu abin da Amurka za ta ce za ta yi Najeriya wanda aka hana mata. Amurka tana cikin Najeriya, tana cikin hannun Amurka, yanda suke so haka za su yi. Ba da Amurka ake ba, da ƙasashenmu aka so a yi wannan waɗan. Wannan ta duk abin da kuka jin ana yi, ku sani kaya in sun shigo ba da Najeriya za a faɗa da su ba, arewacin Najeriya ne da mu za a yaƙa. Tana ganin yanzu abin da Faransa ka ɗauka arewacin Najeriya, Faransa ta yi kace-kace cikin arewacin Najeriya, tana dibin ta hanyar da ita ma za ta shigo ta zo ta ɗebi nata rabo tsakanin arewacin Najeriya da cikin wajen ƙasashenmu, a kawo muna hari, a yamutsa mana ƙasashe su kwashi abin da suke so. Wannan objective nasu ya daɗe, ba na yanzu ba ne. Amurka za ta unhwani da abun da za ta aiki da abun da nan zuwa shekara 10 zai iya faruwa. Za su shirye shi tun yanzu nan. To Ubangiji Allah muna roƙo Allah ya tsare mu ga waɗannan shiri nasu duka, dan kada mu dan Niger wai yayi murna cewa wai za a kama Najeriya hari bata shahe su ba. Da kaji an ce an kawo ma Najeriya hari, arewacin Najeriya ne aka kama hari. Arewacin Najeriya, abin da shahe arewacin Najeriya zai shahe mu. Dan haka wannan sanarwar da aka ce shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, gwamnatin Niger ta yi, pardon, wannan sanarwa da aka ce gwamnatin Niger ta yi, in gaskiya ne, dan ban da shaida, in gaskiya ne sun yi wannan sanarwa, to sun yi daidai abin da ake yi. Kuma bayan sun haɗi, muna so Ubangijin Allah ya sa sun tanada abubuwan kammala wannan abin, in Allah Ubangiji Allah ya tsare in ya faru. Mu ce suna da kayan aikin da za su aikata abin da sun ka faɗi. Dan ƙasa Amurka ƙasa ce matsoraciya, ba wai tsoron haɗa ba, ita tsoron magana gare ta, ba kamar irin Faransa bace mai arrogant. Ƙasar Faransa suna da tsoron magana, duk abin da magana za ta yawa akan shi ba su san su. In ma za su yi faɗa a ƙarƙashin wasu na za su laɓewa su yi. Kenan idan aka ce an masu abu guda wanda duniya za ta faɗi, to za su iya su ɗan jayi. Saboda haka muna roƙon Allah Ubangiji ya tsare ƙasashenmu, kada mu sa cewa wai da Najeriya za a faɗa, wallahi da mu ne za a wannan faɗan. Muna roƙon Allah ya tsare. Suna dibi duk ta hanyar da za su yi na su shigo da ƙasashe. Na ji ban shaida ba an ce Chad sun rufe iyakarsu da Najeriya. Duka wannan magana su ba suna da labarin abin da ake ciki. Da haka ƴan uwa, Allah dai Ubangiji ya tsare, ba mu addu'a wannan ranar ta zo, amma muna roƙon Allah Ubangiji ya sa shugabannin mu su ɗauki kwakwaran mataki wanda za su tar waɗannan abubuwan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƴan uwa, ina so a yi partagen wannan bidiyo, a yi like ɗin bidiyon. Wannan bidiyo sako ne na talakawa na département ɗin Dogon Dutse da jihar Dosso, cikin jihar Dosso. Sako ne wanda suka ce a iza zuwa ga gwamnan jihar Dosso da sarki mai girma mai daraja sarkin Dogon Dutse Ahmadu Sabo. Za mu iza na gwamnan jiha Dabor. Gwamnan jihar Dosso, wannan sako Allah Ubangiji ya sa shi kai gare ku.
Duka da kuma duk wanda ke da hannu akan harkar tsaro cikin jihar Dosso. Akwai wani waje a cikin jihar Dogon Dutse, shi ma yana kwasanta barazanar rashin tsaro. Mutanen wajen suna ta kira su ce in sun kira iko ba su zuwa. Ko da yaushe suna kira kiran cewa in ka yi magana iko ce ka iko, ko an kira iko ma ba su zuwa. To muna kira ga gwamnan jiha a ƙara duka waɗanda ke da hannu akan tsaro a wannan wajen. Muna so a ƙara ya duk strategic da za a yi yanda idan aka kira iko a yi saurin ganin su wajen. Sannan kuma in dawo da wajen talakawa takwana wanda suka ba da saƙon, su ma ya kamata su san cewa kiran iko ba mutum duka ba ne ka iya kiran iko su zaka ba. Kiran iko ana son wanda ya kira iko a san wane ne ya kira su, mai gari ne ko kuma in akwai wani babba na garin da aka sani wanda gwamnati su ta san da shi, ko kuma idan kuna da wani a cikin garin ko yana waje wanda gwamnati ta san da shi, kun iya ku kira shi ku gaya mai, shi ya iya kira gwamnati ya gaya ma mutanen gwamnati na cewa an akwai ana cikin abu kaza waje kaza. Kaga za su yarda da wannan kiran nashi, saboda su ba suna samun matsaloli, sojoji suna samun matsaloli a irin wannan kiraye-kirayen. To saboda haka muke kira ga cewa a yi duk strategic da za a yi, wanda kamar yadda jiya 4, jiya 3 ga watan 11 shekara ta 2025 an kawo hari a cikin wani gari da ake cema Bakin Tabki. Bakin Tabki tana nan wajen Tambo kusan garin Kaso Kararrarai, tana nan macin su wani gari da ake cema Bakin Tabki. To nan aka kawo hari jiya, to alhamdulillah kuma an kira iko, kuma wallahi iko sun yi saurin karɓa kira, dan saboda kai tsaye jirgi ya zaka, da jirgi ya zakwa jirgin kuma alhamdulillah jirgi ya kashe wasu daga cikin wayannan 'yan ta'adda, amma tana ƙasa tana dabo. Yanzu maganar da nake maka yau muna 4 ga watan 11 shekara ta 2025, an bayyana muna da cewa an gansu cikin daji nan wani gari da ake cewa Kwakwaran Daji. Idan ka hito da kware mai ruwa kai yo gabas, akwai Kwakwaran Daji tana nan wajen nan. Wani gari na ana ce mai Tahukka, wasu su ce Kwakwaran Tahukka. Nan cikin dajin nan na wajen nan an ce an gansu kwakwance da bindigoginsu. Kenan idan kunne ya jiya jiki ya tsira. Kenan me suke jiro? Dare suke jira shi yi su je su mai da wata ta'ada. Kenan muna son gwamnatin Niger su kai ɗauki wannan wajen a yanzu yanzu nan ba da daɗewa ba. Yanzu ina wannan maganar munan muna ƙarhe 4 na marece, a Niger ana ƙarhe 5 na marece. Kenan muna kira ga gwamnatin Niger a ce duk sun bi hanyar da duk za a yi wa'annan a ce an daƙile wa'annan masu wannan kwanci-kwancen. Za ni dawo wajen sako na sarkin na Dogon Dutse mai girma mai daraja Amur Sabo. Muna kira ga sarkin Dogon Dutse ya kira masu garuruwa waɗanda ke ƙasa gare shi da sarakuna waɗanda ke naɗaɗi, duk waɗanda ke ƙarƙashin shi waɗanda yake riƙon sarkin Dogon Dutse ne, ya kira su ya je ya zamna da su saboda gudun wasu matsaloli kada su taso. Da sarakuna Hausawa da na Hillani da duka wata kabila da take cikin jihar Dogon Dutse, in wanda ke da sarakuna a kira su a je a zamna da su, a diba a gani duk wajen da aka ga wata matsala a yi ƙoƙari a gyara ta tun ba a barka abin da bai da kyau ba. Saboda idan irin haka yana faruwa ana identify din wasu, to abin yana kawowa matsaloli da yawa. Kenan muna kira ga sarkin Dogon Dutse ya je ya zamna da mutanen jihar shi, a kira su sarakuna daban-daban, ya kira su masu garuruwa ya je ya zamna, kowa ya kawo matsalar da yake kusanta a cikin jihar shi. Kowane cikin wajen da kaka riko menene kaka kusanta cikin matsalolin tsaro, menene kuka kusanta, kowa ya kawo. Ku kuma kuna da izini ku ɗauka ku aika ma shugabanni a samu a gyara wasu matsaloli tun ba je nesa ba, saboda ba mu buƙata a ce faɗa ta ƙabilanci tana samuwa a cikin jihohi ko a cikin ƙasa gaba ɗaya ma. Ko ita ce wannan wadda ake so dama masu izuwan na irin ta suke so. To muna kira ga Allah Ubangiji shi tsare mu da irin waɗannan matsalolin, ba mu buƙatar ta. Kenan in aka je abu tun da nesa na ƙoƙari a tare shi. Wannan shine saƙon mu zuwa ga sarkin Dogon Dutse. Allah Ubangiji wannan saƙo ya sa kuma ya je gare ku. A bikira spe. Assalamu alaikum.